To da dumi ta, kafin na gaya muku abin da Ibrahim Traore ya aikata a ƙasarsa a kwanakin da suka wuce a baya, barin fara gaya muku abubuwan da suka faru yau ɗin. Da muke samun labarin cewa fa ƙasar America za ta ba wa ƙasar Israel kyautar wannan hatsabibin jirgin wanda suka yi amfani da shi suka farmaki ƙasar Iran a lokacin da aka ce sun bambame tashar makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Sannan wani abu da ba ku sani ba, shugaban koli na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya faɗi cewar fa ba za su maida wa da ƙasar America martani ba matsawar ta takale su da wani abu, amma haƙiƙa babu abin da zai hana su ci gaba da samun uranium ɗinsu domin samar da makamin ƙare dangi. Ta nan ɓangaren ko labarin da yake yawo a gari fa shine fa ƙasar Saudi Arabia da sa hannunta, ma'ana ta taimakawa ƙasar Isra'il lokacin da aka farmaki ƙasar Iran. Daga can ku ba ma iya wannan abin da ake zargin ƙasar Saudi Arabia ba, a hali yanzu fa ƙasar Saudi Arabia ta sai makamin ta. Mun gashi ta nan ɓangaren ma gashi na an ce sojojin Saudiya sun yi jerin gwano domin nuna murna ga sabon na'urar kariya ta Amurka da suka siya, wato ta. Ta ɓangaren ƙasar Iran ko labarin da yake yawo a gari fa shine a halin yanzu masu yin kutse na ƙasar Iran sun ci nasarar ƙwato, ko kuma in ce muku karɓe users guda 100 wanda yake mallaki ne na ƙasar America kuma yana da alaƙa da Donald Trump. Tana ɓangaren kwa shugaban ƙasar Venezuela, wato Maduro, ya faɗi cewar fa ƙasar Isra'ila ta yi amfani da manhajar WhatsApp a wannan lokacin ne ta riƙa samun dama akan masana kimiyyar ƙasar Iran kuma ta riƙa kashe su. Ina ga wannan dalilin da yasa za ku ji an ce shugaban ƙasar Iran din ya ce fa kowa ya ƙoƙari ya sauke manhajar WhatsApp daga wayarsa, ma'ana ya goge ta. Nan ɓangaren ku labarin da yake yawo a gari fa shine fa ƙasar Kenya tana son ta sai sabon makamin kare missile daga ƙasar Isra'il. Abin da ya kamar masu wasa gashi yana ci gaba da faruwa. Inda adadin kuɗin nan an ce fa ya kai dala miliyan 26. To amma mu Najeriya me muke shirin siya domin ba ƙasar mu kariya ta musamman daga hararen 'yan ta'adda da kuma wasu waɗanda suke ɗaga mana yatsa a ƙasashen duniya? Ko sai dai zallar siyasar? Ku biyo ni a part 2 don jin mai Ibrahim Traore ya aikata a ƙasarsa.
Karo na farko Russia ta aminta da Taliban a matsayin cikakkiyar gwamnati mai 'yanci a Afghanistan. Wannan dai sanarwar ta biyo bayan wata sanarwa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya hitar na tabbatar da cewa yanzu ya amince da Taliban ta zama ita ce gwamnati mai cin gashin kanta a Afghanistan. Taliban da wata ƙungiya ce wadda aka fara kira da suna Al-Qaeda daga 1994 zuwa 2001, kafin ƙungiyar ta ƙaddamar da harin 11 September 2001 wanda ta kai ma headquarters tsaron America, wato Pentagon, hari. Wannan dai ƙungiya ta Al-Qaeda ta mulki ƙasar Afghanistan tun daga 1994 zuwa 2001, wanda bayan kai wannan harin ne suka shiga rikici inda ƙasar America ta zo ta yaƙe su gaba da gaba tun daga 2001 har zuwa 2021. Ana barin wuta, ana kai kawo tsakanin America da ita Afghanistan din. Wato an kwashe shekara 20 cikin tashin hankali. Babban jagoran wanda ya asasa wannan ƙungiyar shine Mullah Umar. Mullah Umar shine dai jagoranta kuma supreme leader na Taliban. Wanda daga baya bayan ta dawo ta ƙara karɓar ƙasar a 2021, kuma sun kafa gwamnati daga 2021 zuwa yau, wanda ƙasashen duniya da dama sun kasa karɓar su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ko kuma ta ayyana wato Taliban a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta. Yanzu dai karo na farko Rasha ta ayyana su a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta. Tun dai a wancan lokacin suna da goyon bayan Rasha, Qatar, North Korea da wasu ƙasashe kuma wanda suka hada da na can yankin na Larabawa da wasu ƙasashe. Sannan suna adawa da ƙungiyar NATO da America da ƙasashen Turawan Yamma, kuma ƙungiyar tana adawa da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, inda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta zarge su da take haƙƙin ɗan adam har da mata da hana su aiki da wasu damammaki na zuwa su yi karatu. Taliban da wata ƙungiya ce ta gwagwarmaya ta addinin Musulunci wadda tsara zaratan jajirtattun ɗan boko kuma gogaggu a sanin rayuwa, inda sun yi abubuwa na tarihin da ba a taɓa samun wani musulmi ya aikata ba na bajinta a duniya. Shin me kuka ji da muka kawo muku labarin cewa Rasha ta aminta da su a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta a Afghanistan? Allah ya samu dace. Ni ne naku John Tech mai kawo muku rahoto daga Gabas ta Tsakiya, sai mun ji daga gare ku.
To fa, cikin Yahudawa ya ƙulli ruwa. Kun san dalili? Dakarun juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun ba ƙasar mamaya ƙasar Isra'ila wa'adi na ta daina kai hare-hare a Gaza da Palestine. Inda dakarun suka ce ma damar wannan wa'adin ya cika ba su daina kai wannan hare-haren ba, to za su fuskanci sakamako mai gauni. Kuma sun san irin sakamakon. Yanzu haka Yahudawa na nan an bi an ruɗe an giɗime, sai kalle-kalle da kuskawa ake yi, saboda dakarun Allah, rundunar manzan Allah, sun sa baki kuma sun sa masu adadin lokaci. Ma damar wannan lokacin ya cika ba su daina kai hari a Gaza da Palestine ba, to tabbas sun masu albishir da fuskantar hukunci mai tsananin gaske. Za su ba su amsa da yaren da suke ji. Sun yi wannan alkawalin, kuma yanzu haka jiran kawai suke yi wannan wa'adin ya cika. Idan har ƙasar mamaya ƙasar Isra'ila ba ta daina kai hari a Gaza ba, to za su ga abin da zai faru. Wannan shine. Ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, ku yi liking, ku yi ta sharing.